Wannan wani mashahurin ɓarawon mota ne wanda ya shahara wajen zamba da kuma ita kanta ma satan motar.
Wannan mutumin da kuke gani tsaye kusa da mota, a wanda aka kama ne ya sato motar. Wannan kuma ba shine karo na farko ba da yake satar mota. Da bakinsa ya faɗi, ya ce ya saci motoci sun kai kamar guda 10 a cikin shekaru 3 da yana satar motoci. Hakanan kuma ya bayyana cewa a da ya tuba saboda ya samu karaya, wato ya karya a kafarsa, amma daga baya shine ya dawo ya ce bari ya dora daga inda ya tsaya, sai kuma dubu ya cika. A jihar Kaduna aka kama shi, inda har ya ma sauya wa motar fenti, wato ya canza mata fenti. Tunda dubunsa ya cika, mun zanta da shi, mun je ya aka yi rana ta ɓaci.
Eh, wannan na je na samu wasu masu sai da mota. Ce musu ina son mota zan saya. Sai suka ce to suna da wata sakan, bari su sa a kawo. So aka kawo, muka jira aka kawo mota, sai na ce ina da wani aboki a Hotoro. Sai muka je wurin shi, muka yi already mun je ma ba mu same shi ba. Sai ɗayan sai ce bari ya sallah. Sai ban mun makullin mota. To already abun da kuma okay, sai ban makullin mota a hannuna. Ni kuma sai na ce bari in hau motan, sai na fita da shi. Daga nan kawai sai na tafi da shi.
Yanzu wancan dama tare kuke da shi?
Eh, na san shi sosai.
A shi dama haka kuka shirya don planning ɗin ka gudu da motar?
Mun shirya kan shi.
Ok. So bayan nan, ba wannan bare bari karo na farko. Wace dabara ne kake yi wajen bada wannan kuɗaɗe? Wajen shirye-shiryen kuɗi da kake na omo, dan ba mu yaya kake yi ne?
yawanci Ya, akwai omo da nake saye guda uku, sai in sa su a envelope.
Eh, ka dan bada bayanin. Ai ka ga kace A envelope sai ka yi su kamar kuɗi.
Sai in sa su a envelope haka. Sai in tighten in sai
To addu'o'i ne, dan an ce mun kai mai addu'a ne sosai. Addu'o'i kake yi ne ko ya kake yi? Ko kana da wani sihiri ne wanda in ka ba mutum omo zai ɗauka daloli ne ka bashi shikenan?
To dai ba abin da ba yiwuwa, ranka ya daɗe.
Eh, to ya kake zaka dan ba mu labari ne dan jama'a sani.
A jaka nake sa su kawai sai in bashi.
Tunda kaga ai yanzu Allah ne ya kama ka ko? Yau to tunda ta faru ta faru. Ya kake yi?
Eh, haka nake, sai in tighten ɗinsu kamar guda shida ko bakwai.
Eh, sai ka dan ba mu labari da kanka, ni na so da kanka.
Sai in sa su a jaka. Sai mu je ko mu tare keke mu hau drop, sai mu je sai mu ba mai shi harkan mota.
Mai harkar mota.
Ajiye mu, eh, ya
Ya ajiye muku, zai ɗauka kamar kuɗi ne.
Eh, sai ya sa a motar su.
Sai ya je.
Ya
To ita wannan motar ga ta ba ma kalar ta ba kenan. Ya kai?
Eh, kamar dai yadda na ce maka, mun je da wanda su masu mota suka wakilta.
A ka faɗi yadda kai me ya aka kalar ta ta canza?
Eh, akwai mai yin fenti.
Ok. Shi dama mai yin fentin naka ne dama, shi ya san cewa kawai.
Namu ne, muna tare da shi.
A shi ma ɓarawon motar ne?
Eh, yana fenti, yana harkan mota shi ma.
A'a, ba wai harkar mota ba, ka san kalma ɗaya zuwa biyu. Shin kaga kai yanzu ai dai mu abin da muka sani, kamu na farko da muka yi maka hidimar mota ce, ko ba haka bane? Akalla daga shekarunka nawa kana wannan sana'a ta zamba cikin aminci da satan mota?
Gaskiya ba zan wuce shekara 3 zuwa 4 ba gaba ɗaya.
A'a. A'a, kai kuwa.
Ai da farkon case ɗin mu.
A'a, ba wai kar farkon kes ba, ai akwai wanda kai ka tuba ko?
A ai shi ɗin ne dai da karaya na samu, jinyar da na yi zuwa tsawon daga shekara ɗaya.
Dan da kai jinya ce dai ta sanya ka ɗan naba'a.
Eh, shine ta zauna,
To bayan ka ɗan ji ka ɗan samu sauƙi shine ka farfaɗo.
Na fito ban da kuɗi, shine na zo na
Sai ka ɗan abin ka. Sai ka nemi inda za ka ɗan makale.
Gaskiya.
To kamar motoci nawa ka yi ɗiba cikin wannan shekarun?
Eh, an yi recover.
Ko ba su irguwa?
Gaskiya na ɗan manta gaskiya. Amma dai a ba su da yawa sosai.
Suna da ɗan yawa. To wanda za ka ɗan iya tunawa za su kai kamar guda nawa, akalla 20 ko 50?
10 ne gaba ɗaya wanda aka yi recover ɗinsu gaba ɗaya nan.
Ok, 10. To kaga misali in an iya samun kamar motoci 10 a hannunka. Mutane da ka jefa so nawa kana zuwa gidan yari?
Eh to, lalura dai takan fito da ni, amma yawanci ba na gama rashin lafiya ne yake kama ni a gidan.
Ok, sai a
Already sai a ce to za a bani umbrella.
ko dai kamar yadda mutane suke maka lakabi da mai sihiri. Ko shi sanya kake dan samu ka fita?
Lalura ce saboda ina da asma haka da kuma irin hawan jini haka, wani lokacin ya tasan mun.
Kakakin rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, wato DSP Mansur Hassan, tare da tawagarsa suka yi ƙoƙari na damƙo wannan bawan Allah. Ya bayyana mana yadda suka samu nasarar kama wannan bawan Allah.
A kamar yadda kuke gani, wannan wani mashahurin ɓarawon mota ne wanda ya shahara wajen zamba da kuma ita kanta ma satan motan, wanda shi idan ya zo yakan zo ya zo da wata nau'i na cuta, ko dai ya zo da wani yaro ya bar shi a wurin, Ko ya zo da wata jaka ta kuɗi wanda ba kuɗi ba ne ba a ciki, sai dai ya jera omo omo a cikinsu, za ka ɗauka kuɗi ne, wanda sai ka tafi ka ci gaba da inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ya jefa al'umma da yawa cikin masifa. An sha kama shi, ba wannan ba ne ba kamu na farko, ba wannan ba ne na biyu, ba wannan na ba ne na uku, ba wannan motar bace ba ta farko ko ta biyu ko ta uku ko ta huɗu ko ta 10. An sha kama shi kuma an kai shi kotu. Bayan kai shi kotu, ya je gidan yari ya fito, ya ƙara zuwa gidan yari ya fito. Gashi kuma yau Allah ya sanya bayan wani ta'addanci da na wannan mota, wadda za ga mota ainihi ba ma kalar tafi kenan, ash colour ce, ya je mata fenti ya canza ta. So Allah ya ba mu nasara, muka je yana cikin hotel, muka nannaɗo shi, muka kawo shi. Insha Allah, kamar yadda kuke gani, bayan kammala bincike shi ma za mu yi abin da doka ta tanada, ma'ana za mu yi cajin ɗin shi zuwa kotu.
To sai mai fatan Allah Ubangiji ya sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da haka muke jinjina ta musamman ga rundunar 'yan sandan jihar Kaduna, irin ƙoƙarin da suke yi na kauda ɓata gari.